Duk yadda ka kai da baka son ƙasarka, duk ran da ka bar ƙasarka dole ne sai dai ka ji kana ƙewar wasu abubuwa da dama. Saboda ko ni yanzu haka idan na zauna ina kewar kawai ni in ganni a Panshekara, ni in ganni a Najeriya, ni in ganni da mutanenmu na gida Hausawa.
To amma me mutane suka fi aika ma da saƙo a shafin Facebook?
Akwai masu tura mun saƙon na neman musu baturiya. So waɗannan ma suna da yawa sosai. Assalamu alaikum.
Malam Suleiman, barka da dare.
Barka da warhaka.
Me ya ja hankalinka ka fara yin barkwanci a shafinka na Facebook?
Eh, to abin da zan iya cewa, abin da ya jawo hankalina na fara barkwanci shine, wato ka san situation da muke da shi a Najeriya, wasu mutane ba sa so to ka faɗa gaskiya ƙiri-ƙiri. Ka gane ai, kamar irin kamar bad government ɗin da muke da shi a Najeriya, wanda muke fama da shi a yanzu. So wasu mutanen idan ka fito ka faɗa gaskiya sai dai ka sha ashar. To, da ina fitowa in faɗa gaskiya, wasu mutane da dama ba sa son wannan gaskiyar, ko ba haka ba? So sai na maida abun kawai gara na fito na faɗa musu indirectly. Ka gane ai, na isar da saƙo na indirectly da na fito straightforward, ka gane, na gaya musu. So shi yasa kawai in ka duba most of my posts za ga ina sukan wannan gwamnati mai ci yanzu saboda gazawarta da ta yi.
Kamar menene kake ganin ita gwamnatin ta gaza?
Ɗan Najeriya ne kai fa, ɗan Najeriya ne ni kuma. Ai abubuwa da dama, tsaro, abinci, abubuwa da dama ba sa tafiya daidai a Najeriya, musamman ma tsaro, bayan tsaro kuma abinci, ko ba haka ba?
Ai wasu na cewa kamar kai ka riga ka tsallake ka sha kwana.
So idan na tsallake na sha kwana, kar ka manta ina da iyaye, ina da abokan arziki, ina da ƴan uwa musulmai. So ya za a ce saboda kawai yau ina America shikenan ƴan uwana musulmai, kai ko da ma ba musulmai ba ne ba, ni baki ne, ka gane ai. Sai da na zo nan na fara kishin ɗan uwana baki sosai, ka gane ai. Saboda ni yanzu ba wai zan ce ina nuna bambancin launin fata ba, but amma ba zai yiwu ba ne ba a ce ina da ƴan uwa baƙaƙe a Afirka na ga ana kashe su ko ana musu wani abin da bai kamata ba, na ji raina bai ɓace ba, ko ba haka ba?
Amma Suleiman, kafin aurenka ka taɓa fita daga Najeriya?
Eh, kafin aure na ina ga ƙasashen da na je bai fi biyu ba ne ba ko zan ce. Ai to, na je Cameroon, na je Southern Cameroon, na je Niger, so ƙasashen da na je kenan.
To amma a nan Amurka akwai wani abu da ya burge ka?
Ai akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama da in ka zo nan za ka ga bambanci tsakanin mu da nan a America, akwai bambanci gaskiya.
Misali tsawon shekaru 2 da kake a can, akwai wani sauyi da ka samu wanda ya fi na nan?
Sauyi na rayuwa haka kake nufi ko sauyi daga zaman aure ko wanne kake nufi?
Eh, ya ka samu sauyi a can? A rayuwarka yanzu, ya za ka kwatanta mana rayuwarka a Najeriya da kuma rayuwarka a nan?
Ai to, rayuwa na a nan da rayuwata a Najeriya zan ce gara na nan gaskiya, gara na nan saboda a Najeriya kusan dai tun da na yi aure ba ma fita nake, always ina gida. Ba amma nan ina aiki, ina abubuwa da dama kuma azin akwai dai bambanci da dama sosai.
Kenan za a iya cewa ka samu riba biyu.
Ba za ka yi tunanin rashin tsaro ba, ba za ka yi tunanin, na'am?
Ca ne kenan za a iya cewa ka samu riba biyu bayan aure kuma ka samu aiki a can.
Hello. Eh, to ai dama ai ba zai yiwu ba ne ba ka ce ka zo America ba za ka yi aiki ba. America ba Najeriya ba ne ba. Kuma abin da mu mutanen mu ba su gane ba a Najeriya shine wasu abubuwan idan na kwatanta shi da America sai in ga a Najeriya ai banza muke ci. Ko ba haka ba? A Najeriya ne za ka ga mutum ya idan kana haya, idan ka tashi biyan kuɗin haya sau ɗaya za ka biya a shekara. Ba amma kuma kar ka manta a nan America duk wata za ka biya kuɗin haya, ko ba haka ba? So a nan America wasu abubuwan suna da sauƙi, wasu abubuwan kuma za ka ga cewa gara ka zauna a Najeriya.
To ya yanayin aikin naka yake kasancewa a nan?
Eh to, aiki ne like awa 9 a rana. So sometimes sau 4 a rana, sometimes wani satin sau 5 a rana. That's it. Ba kamar Najeriya ba ne da za a ce kullum mutum zai je aiki ba.
To amma Suleiman, yanzu zaman ka a nan, akwai wani abu da kake kewa a nan ko kuma a nan unguwar ta Panshekara?
Na. Ai ka san dole ne duk yadda ka kai da baka son ƙasar ka, duk ran da ka bar ƙasar ka dole ne sai dai ka ji kana kewar wasu abubuwa da dama. Wannan dole ne. Saboda ko ni yanzu haka idan na zauna ina kewar kawai ni in ganni a Panshekara, ni in ganni a Najeriya, ni in ganni da mutanenmu na gida Hausawa da Kiristoci da ka gane ai.
Eh.
So ina yawan kewar wannan abun, ina yawan kewar zuwa na filin ball na buga ball da abokaina da wasu abubuwa. So ka san duk irin waɗannan memories. So wani lokaci suna damuna ba, amma kuma abin da ke zuwa mun sai in ce wannan rayuwa ne, komai lokaci ne.
To amma me mutane suka fi aika ma da saƙo a shafin Facebook?
Eh, abin da mutane suka fi aika mun a shafin Facebook, first of all dai zan ce ina da masoya, but amma kuma at the same time kuma ina da maƙiya, ko ba haka ba? Akwai masu tura mun saƙon fatan alkhairi, sannan kuma akwai masu tura mun saƙon tsiya, sannan kuma akwai masu tura mun saƙon na neman musu baturiya. So waɗannan ma suna da yawa sosai.
Misali, ya kake ji idan suka yi ma magana game da amaryarka?
Idan ka mun misali commenting ko ka tura mun saƙo ta private inbox, a wani lokaci ba zan iya reply ba saboda ina da irin waɗannan messages ɗin sun fi dubu gaskiya. So ba zai yiwu ba na wa kowa replying ba. Ba amma masu tura mun ko in ce masu yin commenting da fatan alkhairi, duk wanda ya sani a Facebook ya san ina da ƙoƙarin replying in masu mun kuma commenting in tsiya da rashin mutuntawa. Mostly duk wanda ya sani a Facebook ya san cewa yadda nake masa responding, ina masa responding da mutuntawa. Ni za a ga cewa sun mani commenting na rashin mutuntawa, amma ni ina masa reply da mutunci da girmamawa.
Akwai raɗe-raɗi da aka yi ta yi, wasu ma su ce kun samu saɓani, wasu ma su ce kun maƙale.
Ni ina nan saɓani kamar yaya kenan?
An yi ta raɗe-raɗin cewa kamar ita amaryar kun samu saɓani da ita, wasu ma su ce kamar an ɗauki tsawon lokaci kafin ku samu daidaito. Me gaskiyar waɗannan maganganu?
Yaushe ka ji wannan labarin? Da ni ban san da wannan labarin ba, amma zan iya tambayar ko yaushe ne.
Eh, a Facebook, 'yan Facebook su riƙa yaɗawa, ana ta wasu za ga an ɗauki hotonka an ce ai an har yanzu ma baka tafi ma Amurkan ba.
A wannan ai tsohon zance ne, kuma ka san abinka da social media babu abin da ba zai iya mutum wani kawai yana zaune a ɗaki babu abin da ba zai iya posting ba. Daga nan kuma za ka je social media ta ɗauka. Tunda ba zan mantawa ma akwai lokacin da na ji an ce ai matar tawa ta mutu, that's lokacin corona. Sai na biyu kuma cikin wannan shekaran, I think wata 3 baya da ya wuce aka ce ai ni na mutu, ko ba haka ba. So ni ba wani abu ne yake bani mamaki ba. Wani abun kawai ni zan kalla ne kawai na yi dariya. Saboda shi mai posting ɗin idan ka kalle shi kawai azan wani lokaci kawai gara kawai kai murmushi ka ƙara gaba, ba abin da zaka tsaya kana wani cece kuce ba ne ba tsakanin shi wanda ya maka wannan rashin kyautatawa.
Wasu na cewa an samu ƙaruwa.
A ƙaruwa dai tukunna dai tukunna.
To a ƙarshe me za ka gaya masu sauraro daga ƙarshe?
Eh to, abin da zan iya faɗa wa masu sauraro da ƙarshe shine mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da addu'a, ƙasar mu za ta gyaru. Sannan kuma ina wa kowa fatan alkhairi.